الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Majalisa da hakimai da kuma dagatai, masu unguwanni da community leaders ke Sabon Gari da kuma mutanen Hisba da Zanda da sauran al'umman baki da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu ɗauki wannan dama mu yi godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar Sabon Gari saboda irin wannan ziyara na karamci da aka yi mana da kuma addu'o'i da fatan alheri. Ba mu da abin da za mu ce gare ku sai da mun gode. Hakanan kuma za mu sake ɗaukan dama mu gode ma business community na Sabon Gari saboda haɓaka da ake samu na kasuwanci, kamar yadda wakilin su yanzu ya magana. Mun farin ciki ƙwarai da gaske saboda abubuwan da suke faruwa a wannan gunduma. Har ila yau, game da wannan maganan kasuwa, an fara tun kafin mu zo nan, kuma bayan mu nan muna ta monitoring abin har zuwa yanzu da su kamfanin da suke gine-gine a wurin da kuma yadda za a yi kasuwanci inganta. To kullum hakimin ku yana ba mu update akan abin da ke faruwa a gundumar Sabon Gari. Mu za mu sake godiya gare ku saboda irin goyon baya da taimaka ma hakimin da ake yi. Kuma ko da yaushe yana ɗaya daga cikin hakimai wanda ke muna alfahari da zaman su a wurin saboda irin aiki da yake yi tukuru. Kusan zai wuya a yi awa 48 bai sanar da mu halin da kuke ciki ba. Saboda haka muna godiya a gare ku saboda taimaka mishi da ake don ya samu nasara a cikin ayyukan da yake yi a wurin. Kuma haka ake so zama da wani mutum yana shugabantar al'umma, a ƙoƙari a saurare su, a kyautata musu, sannan kuma a yi adalci a kansu. To haka kuma shi hakimi, muna farin ciki game da yanzu abubuwan da kuka faɗa na kula da al'amuran ku da yake yi. To muna fatan Allah ya sa albarka ciki. Kuma har ila yau Sabon Gari tana da muhimmanci ƙwarai a gare mu saboda wuri ne wanda yake ya tattara Najeriya gaba ɗaya. Kusan kowane ƙabila a ƙasar nan za a samu wakilin shi a Sabon Gari. To don haka tana da muhimmanci ga masarautar Zazzau. Kuma mun yi farin ciki daga bayanan da aka yi, akwai shugabanni na Christian Association of Nigeria da na Musulmi, wanda ke nuna cewa ana tafi tare. Kuma lokutan baya su wayannan shugabanni sun zo gare mu, wayansu sun zo sun ziyarce mu da fatan alheri. Su saboda haka muna godiya ƙwarai da wannan karamci da kuma ziyara da aka mana. Kuma har ila yau da dagatai da masu unguwanni, kusan ko da yaushe muna faɗin cewa a kula, ku ne kuka fi zama tare da jama'a da sauran al'umma, da duk abin da ke doka ne a yi ƙoƙari a kiyaye, domin wanda suke karya dokoki da aka sa, to wannan kan babu hurumi a gare su a gaba gare mu. Don haka a yi hattara, a kiyaye dokokin da duk ƙasa da masarauta ta sa, kuma a taimaka ma hakimi, a taimaka ma al'umma